Ga abin da yake a jadawali na wannan program ɗin, wanda matakin farko insha Allahu za a buɗe da karatun Alƙur'ani daga bakin Malam Nasiru Tukur Illela, sai ya zama cewa mun ba da haɗin kai wurin sauraro na ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu kuma tarbe shi da salati ga Annabi da iyalan gidansa. Bi a'la aswatikum. تفضل. تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم.
‘Yan uwa, wato mawaƙa, insha Allah suna iya zuwa su ba da gudunmuwa na abin da ƙila misali akwai waƙoƙin da suke da munasaba da wannan ƙadiyya ɗin sai a yi, in kuma babu dai hatta tunawa da shuhada duk yana ƙarƙashin wannan abu ɗin insha Allah. Yanzu fage na mawaƙa ne insha Allah, tafaddalu insha Allah. Mu tarbe su da salati ga Annabi da ahalinsa tsarkaka.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Na kama gaskiya.
Imamu kai ne.
Majingina.
Amshi da Allah. Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi. Na kama gaskiya.
Imamu kai ne Majingina wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Zan sa madaukakin da bai nan bai can a kurkusa. In har ya kaddara rabon ka koda cikin ƙasa. To za ya tadda kai ba wani mai sata karrasa. Na zo da masaki a bani ko da ruwa ruwa akalla na kama
gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Zan sa maɗaukakin da bai can bai nan a kurkusa. In har ya kaddara rabon ka ko da cikin ƙasa. To za ya tadda kai ba wani mai sata karrasa. Ina gode masaki a bani ko da ruwa ruwa akalla.
Gaskiya, kai ne majingina wallahi.
Imamu Ya Rabbi daɗi ka ƙara tsira kamar ruwa. Bin shugabanmu ne Nabi mai kau da ɗimuwa. Bisa alibaitihi a yaban su tilas na rawa. Bisa har da Zakzaki Imamu ka zama kainuwa wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Tilas yaban gwani ga wanda ke gane gaskiya. Wa ke da ɗan dare banda rana in banda mujiya. Duk wanda zai yi su ka gan shi ya ɗauke ƙugiya. Na gane gaskiya, jawabi kukan ki kurciya wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Tilas yaban gwani ga wanda ke gane gaskiya. Wa ke da ɗan dare banda rana in banda mujiya. Duk wanda zai su ka gan shi ya ɗauki ƙugiya. Na gane gaskiya, jawabi kukan ki kurciya wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Na gane mai ido shi ne ke taka rijiya. Kowanne ƙamai burinsa kullum a dukiya. Idan yanzu malamai wasu su suna su zuciya. Wankin su yayi dare ko bar su su za su sha ƙasa wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
Na gane mai ido shi ne ke taka rijiya. Kowanne ƙani burinsa kullum a dukiya. Idan yanzu malamai wasu su suna su zo
Imamu
wankin su yayi dare ko bar su su za su sha ƙasa wallahi.
Na kama gaskiya, Imamu kai ne majingina wallahi.
El-Zakzaky ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan hakun ne.
Zakzaki ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan hakun ne.
El-Zakzaky ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan hakun ne.
Zakzaki ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan hakun ne.
Da sunan Allah mai rahama na kan janyo waƙar ne. Ya Allah ƙara salati ga ma'aiki ya ban Fatima ne. Ya yi bara'a ne.
A Funtuwa wannan hakun ne.
Da sunan Allah mai rahama na kan janyo waƙar ne. Ya Allah ƙara salatin ka ga ma'aiki ya ban Fatima ne. A sada iyalan manzona suke saita ma a hanyar ne. Salama ala sharfuddini na zinatu babban El-Zakzaky
jigo ne. ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan hakun ne.
Ya ce mu riƙe manzan Allah da iyalai mai ya ku ne. Ya ce mana kar da mu bauta ga wani Allah ɗagutu ne.
Sannan yarda da hukuncinsu ɗagutu fa wannan shirka ne, hukuma kar da mu zaɓe ta sai in ta yarda da Allah ne. Ya yi bara'a ne.
Wannan haƙun ne.
Domin ya gwada mana yadda ake bara'ar Zakzaky jigo ne, ya shirya tsab ya fito fili a Funtuwa wannan haƙun ne. Cikin taron jama'a ya tsaya ya fuskance su mu gaggane, ya ce ku sani na barranta da hukuncin tura wannan ne.
El-Zakzaky ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan haƙun ne.
La kuma illa lillahi, ya bayyana wannan kalmar ne, ba za mu bi tsarin Turai ba domin mu bayan Allah ne. Akwai Ƙur'ani a hannunmu, shi za mu bi tsarin Allah ne. Ku zo ku kashe ko ku ɗauri, burin mu yardar Allah ne.
El-Zakzaky ya yi bara'a ne a Funtuwa wannan haƙun ne.
Sharfuddini El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake. El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake.
Sharafuddini El-Zakzaky
ajiyar Allah daban yake. Sharafuddini El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake.
Wasu na ta fushi sai Zakzaky.
Sai ƙasar ga da tarin malama, amma ba
ce ba ba na saurara buga lalama. Mai ya samu kamar ne?
Tambayar shari'a ce sai maka ɗan goma.
Inuwar gemu.
Maƙogwaro shi ya san daɗin
Ya riƙe.
Sharafuddini El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake.
Malamai da
Yawa nan nahiyar masana bana musu. Amma Maulana Zakzaky da bara'an nan ya ɗarar musu. Bai na irin maula ba ya kulle ina
Ya
ya abin Allah da ta duniya ta san Ibrahim ya dake.
Sharafuddini
El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake. Amma wani can ɗan kwangila wani ƙasar nan su ne shi ake. Ya fito ya faɗa wa malamai albishirinku Zakzaky ya mutu. Na ce inda ya Allah ke ruwa ba mai kasa ke na ji na ce. Kafin Allah kake kai ne sai wanda ilahu ya so yake. El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake. Zamani ne ita da mu ya faru ya ji yana mura. Zamani ne ita da mu ya faru ya ji yana mura. Kowa da ya gano jirgin sama ya je ya dawo ba jira hadara. Alama, ni dai na sani na karanta na iya fassara. Ku kwashe kaya. Allah ta gure marasa kunya da ku nake.
Sharafuddini
El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake. Shi muni mummuna ne tuni, ko da ko kun masa kwalliya. Gaskiya ba ta neman ado gaba ɗan ya koma mazan jiya. Allah shi an daita da kai Shehu, shi zai ke maka kariya, wanda duk Allah ya tsaya masa ai duka makirci zai tsallake.
El-Zakzaky ajiyar Allah daban yake.
Sharafin ne, El-Zakzaky
ajiyar Allah daban yake.
Samar mana da shi a tsakaninmu domin yi kira zuwa ga komawa Allah subhanahu wa ta'ala. An ce zan yi bayani ne akan abin da ya shafi shi yanayin yadda jawabi ya gudana a Funtuwa. Ina ganin ƙila da za a samu wani ɗan Funtuwa ne wanda yake shi ya kamata ya zo tun daga sanan da yawa. Su ha? To da shi ne zai zo, ga shi ɗan Funtuwa, ga shi kuma zai sai ya zama wani uzuri ya bijiro, dole sai ya zama cewa to ana so kuma wani uzuri ya bijiro masa, sai aka ce to bari a yi kan da ya zama cewa ba a samar da wani ba. To sai zama saƙon ya zo mana a ƙwararren lokaci, amma dai duk da haka dai ɗan abin da ya samu Za mu yi ƙoƙari ya zama mun ɗan an ce ba laifi ya zama an ɗan taƙaice abin da jawabin ya ƙunsa, jawabin su jagora hafizahullah. So da yawa an saurari jawabin, kusan ya yi yawo sosai, lalle ya an yaɗa shi yadda ya kamata. So farkon abin da su jagora hafizahullah suka fara tattaunawa kai shine waɗanda suke ma da'awar iskali. An fara da'awa, amma sai suke mata iskali. Tashin farko da iskali ta fara cewa ba a yi da'awa sirriya ba, yanzu kawai ana farawa da'awa alaniya kawai aka fara, aka bayyana shi kenan. Kuma alhalin manzo sallallahu alaihi wa da'awarsa tana da marhali, an muto marhaloli ne guda biyu. Marhalan farko ita ce ta sirriya, wanda aka yi a ɓoye tsakanin, aka yada abin tsakanin wasu al'ummu, aka yi kira mutan gida da sauransu haka nan dai. Sannan daga baya aka kuma bayyana abin kowa ya ji. To wannan kila ba mamaki a wajen khulasa ɗin ba laifi mu ɗan dinga ɗaukan darussa a ciki muna ɗan yin bayani. Mu ya kamata mu saurari wannan abin, wannan munakashan namu ko wannan tattaunawar tamu ko mubahasa da tunani mai kyau. Muna iya cewa to me yasa aka fara da dafa'in iskali? Ko tunda mu ɗalibai ne nan, ko akwai wazifa a kanmu. Nafsu wannan wazifan da su jagora ta Allah sun tafi da ita, to fa tana kan kowane ɗalibi ne nan gurin. Aiki ne ka zo yanzu, kai magajin annabawa ne, zaka koma ka je ka isar da saƙo. So yanzu muna shan iskalat. Suwa suke dafa in iskali a cikin mu? Ɗan ƙalilan ne. Ya kamata a ce kamar yanda yanzu kenan tashin farko darasin da za mu koya kenan yanzu, lazim ne ya zama cewa mu sani cewa yanzu idan muka ji wani yana iskali akan jagora ko akan tafiyan harka, to wazifa ne ta hau kanmu gabaki ɗayan mu cewa yanzu mu tunkuɗe wannan iskalin, mu warware wannan shubhar da aka jefo cikin akan addini, akan ma'abota addini, musamman akan jagora. Taɓa shakhsiyan jagora neman rusa addini ne. Kada kila mutum ya tunanin ai yanzu an taɓa jagora shi kaɗai ne ba laifi ko wani abu. A'a, ba haka ba ne. Ana taɓa shi ne ba dan shi kanshi shi a ƙashin kanshi ba. Ana sane cewa idan aka taɓa shi mutane suka daina kallon shi da wata kima ko wani abu, to yanzu kuma shi kenan addinin ma zai zama ba shi. Abin da suke nufi kenan masu yaɗa shubha a cikin mutane, masu haifar da shakka da sauransu. Sannan kuma nukuɗa ta biyu, su jagora hafizahullah sun yi bayani akan abin da ya shafi cewa wannan tafiya ɗin kusan shi ma ya kama da dafa iskali, cewa wannan tafiya ɗin annabawan Allah subhanahu wataala dukkan su haka, duk annabawa haka suka zo suka yi. Mana irin yanda aka fara da tawaye ɗin nan, su jagora hafizahullah suke bayanin cewa yanda aka fara da tawaye ga azzalumai, to haka nan annabawa suka yi. Wasu ne suke iskali akan tafiyan harka cewa to wai shin wai ita wannan harkar ma da ake yi, wannan motsin da ake yi, haka ake yi? Me yasa ba za ku shiga ku gyara ba? Dan a shiga a gyara tun farkon tafiyan harka. Sun fara motsi, suna motsawa, kuma ba su haƙura ba, suka dake suka ci gaba da yi, suna jefa shubha da kokonto a zakatan mutane. To sai su jagora suke ba su amsa da cewa haka annabawa suka yi. Babu wani annabi da ya zo sai tafi gurin fir'aunan zamanin shi ya zauna tare da shi yana ce masa to yanzu Allah ne ya aiko ni, ya kake gani? Ya kamata a isar da saƙon nan ko bai kamata ba? Yanzu me kake so a isar, me baka so a faɗa? Duk wanda zai ce a je a shiga a gyara, dama sarki zai ce mishi to shikenan ba matsala, tunda Allah ne ya aiko ka, tunda Allah ne ya aiko ka, to yanzu karanto abubuwan da ya turo ka da su mu gani. Sai ya faɗo su, sai sarki ya ji wanda ya saka mai daɗi ya zaɓa, wanda suka saɓa masa kuma fa sai ce to kaga wannan kar ka sake kai magana a kai. Sarki zai zaɓa abin da yake so ne. To amma mene sai annabawa ya zama cewa da suka zo ne suka yi, sai suka ja layi, ba su je sun shiga sun gyara ba, su ce bari su shiga su gyara, sai ya zama ana ci tare, in aka samo abin da aka samo sai a raba. Mafi yawan masu cewa a shiga a gyara da sauransu, dama wannan shine hadafin.
An je kusa da sarki zai ɗan dinga jefo wani abu, kuma dai lomomi ne, sai a dinga shigar da su, shikenan. Sai a ce ma yanzu gashi nan democracy ake da sauransu. Wannan dai a babin an ce a taƙaita a yi shi abin, akwai abin da muke so ya zama a ce mun ɗan gabatar a matsayin daidai cikin abin nan ne na tunawa. To wannan nukuɗa ta biyu kenan na wato kaman raddi ko raddin shubaha da aka yi ma wasu masu cewa a shiga a gyara. Sai kuma batun tabbatan addini. Su jagora hafizahullah tun a wannan lokacin sai suka ce to wannan al'amari fa zai tabbata. Wannan al'amarin mai tabbata ne, ba ya zo ba ne ya wuce, saboda ne an yi wasu mutane kafin nan. Akwai wannan da aka yi shi ko Maitatsine ne, aka zo aka share shi, aka kashe kowa. Yanzu ba za a dinga mutane barazana da cewa to za su yanzu kuma za a share ku ba. To sai su jagora suka tabbatar da cewa wannan al'amari fa mai tabbata ne, zai tabbata ko da ku azzalumai da kafirai da munafukai sun ƙi. To su jagora sun yi wannan magana din, magana ce mai muhimmanci, sun a cikin jawabinsu sun taɓa wannan janibi din. Sannan kuma sai magana akan kai ne za ka iya, kai ne za ka tabbatar, tunda an ce al'amari zai tabbata, mu ne za mu tabbatar da wannan al'amarin ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne? Sai su jagora suka yi magana akan cewa to lallai wannan al'amari zai tabbata, amma wanda zai tabbatar da shi Allah ta'ala ne, ba mu ba ne. Mu namu menene? Sa'ayi. Namu sa'ayi ne. Allah kuma shi ne zai kalli niyyarmu da aikinmu ya tabbatar mana da wannan al'amarin. Akan samu mutane mabambanta masu ƙoƙarin assasa gwamnati da sunan addini. Wasu Allah bai ba su sa'a saboda ba niyyarsu alkhairi ba ne, ko kuma tun a farko dalili ya tabbata gashi ƙarara a gaban mutane cewa wa'innan fa ba addini suke son tabbatarwa ba, suna so ne su kafa wata gwamnati tasu domin su ji daɗin rayuwa, amma da sunan addini. Wannan kuma ya sha faruwa. To kenan in muka kalli wa'innan abubuwa da suka kasance, su jagora kuma suka ɗauko bayani akan yadda ake zalunci a doron ƙasa, musamman a Najeriya wannan lokacin, sai zama suka karanto kusan hadisin ya yi kama bayanan da su jagora hafizahullah suka karanta na dalilin tawayensu ga wannan nizami ɗin ya yi kama, ko mu ce shi ne wato abin da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya faɗa wa al'umma a filin Karbala lokacin da ya miƙe zai yi huɗuba, ya yi wannan. Sannan kuma ya yi wannan huɗuba ɗin a Makka a lokacin ya fito ana aikin hajji, ya yi wa mutane jawabi ɗaiɗaiku gurare mabambanta, wasu ɗaiɗaikun mutane ne, wasu kuma groups ne na mutane sukan zo su ce mishi to ai bai kamata ka fita ba, in ka tafi ga abin da zai faru. Imam Hussein ya musu wannan huɗuba ɗin. Ya yi huɗubobin nan a gurare mabambanta, amma dai kusan gaba ɗaya ma'anan yana ƙunshe ne a abu ɗaya. To abin da muka so mu yi magana a kai a janibin abin da ya shafi zalunci da azzalumai shine shi zalunci dukanmu nan za mu iya cewa ƙila dukanmu daga Najeriya muke, ko? Da an ce akwai wasu baƙi da za su zo ƙila in ya yiwu. To ba mu sani ba ko duka daga Najeriya ne ko ba daga Najeriya ba, amma dai insha Allah duka daga Najeriya muke. Mun san halin da ake ciki. Akwai baƙi? To insha Allah, barka da zuwa. Insha Allah. To amma kuma ha? Suna jin Hausa yi. Insha Allah. To amma baƙin suna jin Hausa? To saboda an ce idan baƙi sun zo za a yi magana da Larabci ne, ko baƙi ba su zo ba dukan mu 'yan Najeriya ne ko kuma dukan mu Hausawa ne. Na san akwai baƙi ɗin, akwai baƙi, amma dai duk suna jin Hausa. Insha Allah khair. In dai duka ana jin Hausa shikenan. Muna sane da cewa mu ɗaliban Hausa ne gabaki ɗayan mu nan, kuma abin da wazifa ce a kanmu in muka koma gida ya zama wannan saƙon mun isarwa da al'umman mu.
Kada ya zama cewa wannan saƙon in mun koma gida za mu zo da wasu sababbin tunaninnika ne da ra'ayoyika waɗanda yake sun saɓa da ainihin abin da jagora hafizahullah ya ɗora mu a kai. Akwai abin da ake buƙata da mu baki ɗaya. Wannan abin da aka ɗora mu a kai ya kamata dukanmu nan mu duba mu gani a karatunmu duka. Ba wani abu ba ne wanda za ka yi ɓoyayye. Da'awar su jagora hafizahullah ba ɓoyayyen abu ba ne. To a karatunka shin akwai karo tsakanin da'awan jagora da kuma karatun da muke yi yanzu haka a Hausa? To abin da wazifa, abin tashin farko a matsayinka na ɗalibi, abin da ya kamata ka fara yi kenan. Na farko, menene dalilin da yasa Ahlul Bait, annabawa da ma'asumai da magadansu ya zama sun yi tawaye? Imamai, annabawa da yawansu aka kashe, imamai kusan dukansu, ko mu ce dukansu ko kusan kashe su aka yi ko? To me yasa? Wannan dalili ne na cewa kenan kashe su da hukumomin zamanin su suka yi, ma'ana sun yi tawaye ne. Da a ce ba tawaye suka yi ba, to yana nufin kenan da za a kashe su? Da biyayya suka yi ma hukumomin zamanin su, da ba kashe su aka yi ba, wanda suka yi biyayyan ba a kashe su ba. To mun sani cewa halin da ake ciki a Najeriya a yau ko a yankinmu na Afirka, hali ne wanda yake babu shakka babu kokonto an saba ma Allah subhanahu wata'ala, an saba ma nizamin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni da su isar wa bayi. To kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin narkon azaba ga waɗanda wato suke sun saba ma wannan nizamin nashi. Azzalumai suna iya abin da suke yi domin ganin sun danne musulmai da musulunci, su hana musulunci sakat, ma'ana ya zama musulunci yanzu bai da wani hutu a gaban su, sai a bata sunan shi, a ce akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan kaza. Wannan halin da muke ciki kenan. Kuma su jagora a jawabansu sun tabbatar mana, suka ce in wani abu kuke so ku fito fili ku faɗa, amma me yasa za ku yi mana wasa da addinin mu? Wannan su jagora sun sha faɗa. Ya kamata ɗan uwa ɗalibi ya zama ya yi dirasan duka waɗannan abubuwan da su jagora bisa wannan suke faɗa. Allah.